Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin na Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Idan da ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar jarumi Idrisu a inda ya tambaya aljanu, ya ce, amma ku ko menene labarin ku, kuma menene labarin wannan birni da ya ɓace dawo nan? Suka amsa masa cewa in lalle za mu sanar da kai, aƙalla kafin mu kashe ka mu shanye jininka mu cinye namanka, kuma mun yi maka alkawari cewa ko ɗigo na jini ko tsoka ko kuma wani ɓangare na ƙashi ko sashe daga jikinka ba za mu rage ba. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Kaga wannan gari garinmu ne wanda yau ya kai kimanin shekaru 9,900 da kafuwa. Da kuma da ka gan mu cikin wannan siffa ba mutane ba ne, mu aljanu ne. Tun farko abin da ya sa ba mu zartar maka ba shine dalilin kwanciyar da kai a ƙarƙashin waccan itaciya da ka wuto kwanakin baya. Ko kiyashi ba ma iya kashewa ƙarƙashin waccan itaciya saboda girmama ta da muke yi. Nan da aljanin da ka gani a yau yana rayuwa, to ya tarar da wannan bishiya ne. Kuma duk wani aljani da ya shahara, to in ka bi diddigi da kuma tarihi za ka tara yana da wata dangantaka da bishiyar. Kai ko sarki Shamuna ma lokacin da yake ƙarami sai da ya taɓa kwana a kanta. Daga cikin darajar wannan itaciya da kuma irin yadda muke girmama ta shine babu wani aljani da ya isa ya magana a lokacin da yake kusa da ita. Shi yasa kaga ko amsa maganar ka ba mai ba ma. Waɗannan aljanu da suka ci gaba da yi wa Idrisu bayani, mu aljanun wannan birni muna iya ɗaukar sa mu kai shi inda muka ga dama, kuma mun kashi nan ne don mu tare ka. Idris ya ce din na ji wannan, to amma menene dalilin buƙatar kashe ni? Ko za ku kama mutum ne da laifin da bai sani ba? Ina kyautata zaton cewa yanzu laifina shine hutawa da kuma yin bacci a ƙarƙashin itaciya ko? To a gaskiya da a ce na san haka kuka ɗauki itaciyar, to babu abin da zai hana ni in sare ta kowa ya huta. Suka ce masa to ai mu mun kashe kama bakin cikin mu raguwa kawai zai yi, amma ba zai ƙare duka ba. Sai dai kuma akwai ɗan sauƙi in mun tuna cewar baka numfashi, dan ka zalunce mu, ka cuce mu, ka halaka mana kakanninmu ta hanyar kashe su kisan gilla ba tare da wani laifi ba. Idris ya tambaya zuwa ne kakannin naku da na kashe? Yanzu dai dole sai kun ƙaƙaba min laifi da ƙarfin tsiya don ku zalunce ni ko? Suka ce har ka manta? Macizai biyu da ka kashe a birnin sarauniya mai macizai. To ai waɗannan macizan ne kakannin namu. Su ne ke da wannan birni namu da ka gani. Duk wanda ka gani a cikin mu daga 'ya'ya ne sai jikoki da tattaɓa kunnensu. Kuma dukkaninmu mun yi alkawarin cewa sai mun shayar da kai mu ɗan mutuwa a duk inda kake a duniyan nan ko wajenta. Da Idris ɗan Hamidu ya ji jawabin waɗannan aljanu sai ya ce musu eh lalle kan babu shakka ni ne na kashe waɗancan tsinannun kakannin naku. Kuma muna roƙon Allah ya gaggauta rayukansu zuwa cikin wuta ya kuma ɗanɗana musu azaba. To ku ai waɗannan kakanni naku ai ko sarkin aljanu Shamuna ba na zaton ya kai su zalunci. A kullum fa sai sun kashe mutane, sun shanye jininsu, sun cinye namansu, ana kuma bauta musu alhali su ba ubangiji ba. Saboda haka Allah ina musu da kuma baki ɗaya don ku kun ƙi gaskiya. Tun wuri ku ɓace min da gani, ku bani wuri in wuce, dan ni ba don ko na fito ba. Sai waɗannan aljanu suka ce lalle ka isa azalimi, ka kashe mana kakanni sannan ka bi su da mugun zagi da mummuna addu'a, ko kunyan ma baka ji ba. Kuma maimakon ka roƙe mu arziki mu ƙyale ka, amma mu kanmu sai da ka zage mu tare da raini. Idris ya tambaya roƙe ku? Ai wannan zancen banza ne irin naku na 'ya'yan azzalumai. Bayan zagin ma ingiza ku lahira zan yi don ku je ku tarar da su can. Saboda irin tunzarar da suka yi sai wani daga cikin sai wata irin magana wadda Idrisu bai san abin da take nufi ba. Sai ga aljanu kamar su 5,000 sun kewaye shi sun yi masa zobe, dukkansu kuma a cikin siffarsu ta aljanu don su tsorata shi kafin su yi watanda da namansa. Waɗanda suka samu sun samu, waɗanda kuma ba samu ba su yi haƙuri. Amma kuma shi Idrisu ko gezo da suka ga haka sai suka fara rikidewa suna koma wasu irin macizai iri-iri, launi daban-daban, jajaye da farare, algashi da masu dabbare-dabbare, kai wasu ma har da ɗan kunne, wasu manya kamar girman giwaye, wasu kuma ƙanana, wasu na kukan jaki, wasu suna haniniyar doki, kai wasu har tashi sama suke suna sauka. Lura da haka sai Idrisu ya zaro takobinsa daga kubensa. Kuma wani abin mamaki shine takobin na fitowa sai kawai bakunansu suka koma 12 kuma dogaye masu tsawon gaske. Aljanun nan suka fara kai masa hari, amma da zarar ya kai sara sai Sai ka ga aljanun macizan nan suna ta faɗowa ƙasa kamar fari. Kafin wani ɗan lokaci ya kashe duk macizan da ke shawagi a kansa da kuma wani kaso mai yawa daga cikin waɗanda ke ƙasa. Sauran sai suka raba junansu kashi-kashi, koraye daban, jajaye daban, tiƙa-tiƙa daban, haka nan sirara. Ga su nan dai kowanne sun ware gefe. A haka ƙungiya-ƙungiya suka shiga kaiwa Idrisu da dokinsa farmaki. Tsartuwar dafi kake ji babu ƙaƙƙautawa, har sai da suka jiƙe su shi da dokinsa sharkaf. Amma wannan babu tasirin da ya musu, don tun a tsibirin Dodo jikin Idrisa da dokinsa sun zama babu dafin da zai iya tasiri a kansu. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga Idris ya gama da wani kashi da ya faɗo masa. Ganin haka sai waɗannan aljanu suka tunzura, suka koma cikin mummunar siffa irin tasu ta aljanu, suka nufo shi gaba ɗaya. Shi ma sai ya fushi ya ƙara ƙaimi wurin sara da suka. Babu ko tsoro ko razana, haka yake ta yi. Sai dai kaga ya matsa gaba, ya ja baya, ya buɗe ƙafafuwa, ya yi wani irin juyi ya tunkari waɗanda suka nufi bayansa. Kafin sauran su gyagije ya sake juyawa kansu. Kai, faɗa da ɗan Hamidu ba dai gaba da gaba ba, kai ko ta bayan ma sai an shirya. Yaƙi ya yaƙi, baka jin komai sai ƙarajin aljanu. Wuta kwa sai faman tashi take kamar walƙiya. Aljanun nan idan suka buga suka buga sai su ƙara tsawo don su baiwa Idris tsoro, amma ina, ba ruwan jarumi da tsoro. Duk lokacin da suka ƙara tsawo suka kere shi, sai shi ma dokinsa jagora ya ƙara wani irin tsayi da faɗi don daidaita da sabon matsayinsu yadda za a ji daɗin bugawa. Kwana biyu ana gwabza kafin jarumi Idris ya samu nasara kan wannan jama'a ta aljanu. Ya karkashe su, ya musu fata-fata da runduna. Yan sauran waɗanda suka rage ba su wuce 20 ba. Da suka ga ba za su iya ba sai suka tashi fur kamar tsuntsaye suka fantsama cikin duniya. Idris ya wa Allah godiya, sannan ya ƙarasa zuwa wurin wani ƙaramin kogi, ya wanke dokinsa jagora, shi ma ya wanke jikinsa, ya yi alwala, ya gabatar da ibada, sannan ya zauna yana cin abinci tare da hutawa, yana mai ƙara yi wa Allah godiya. Cikin wannan hutun da yake yi ne sai kuma tunanin soyayya ya shige shi. Ya riƙa tuna yarinya mai ɗimbin kyawu da hankali, wato Nuru ‘yar Ibrahim. Yana tuna irin cika halitta, muryarta da irin kalamanta masu cike da hikima. Nan da na ya sa hannu a cikin burgamin sai ya janyo taswirar da ta bashi, ya shiga kallo yana ƙara tsunduma cikin kogin so. Idris ya shiga tunani a cikin zuciyarsa cewa lalle hutu bai ganni ba, akwai aiki a gaban maza. Zumbur ya tashi ya ɗora jagora siddi, yana mai masa magana cewa jagora, ba mu ga ta zama ba. Ya ci gaba da tafiyarsa har da ya iso ƙofar wani babban gari, shi ma na aljanu. Bai tsaya wani ɓata lokaci bai kutsa kai. Abin da ya bashi mamaki shine shiga sake da wuya sai ya fahimci cewa mafi yawan aljanun da ke garin suna da wata irin kyakkyawar siffa, kuma mafi yawancinsu suna sanye da fararen tufafi ne, wasu har da rauna a kawunansu. Sun kuma yi gungu a gefe ɗaya suna ta gabatar da sallar jam'i. Wannan babu shakka ya matuƙar burge jarumi Idrisu, tare kuma da cika shi da farin ciki. Bayan sun idar sai musu sallama suka amsa masa. Ya ce, don Allah jama'a, ni baƙo ne matafi, ina so ne kun amince in ɗan huta a wannan gari naku kafin in wuce. Suka ce, a ko kaɗan babu matsala, ai kamar ka zo gida ne, amma don Allah mu tambaye ka, kai mutum ne ko ku aljani? Idris ya amsa, babu shakka ni mutum ne ɗan adam. Sai mamaki ya rufe su yadda za a ce wai mutum ne ya biyo ta wannan hanya ya shigo garin su lafiya. Hanya da ko aljani ya biyo ta, to lalle ya isa a nuna shi a matsayin mai tsananin tsawon kwana. Abu na biyu shine irin yadda ya wanke idanunsa ta yadda rangaɗaɗo yake iya ganin aljanu, ba su iya ɓoye masa. Aljanun nan suka ce, ya kai bawan Allah, abin da za a yanzu shine za mu je mu gabatar da kai zuwa ga shugabanmu, kuma abin da ya ce da shi za a aiki. Idris ya amsa musu cewa wannan kuma daidai ne ai. Suka wuce gaba yana biya har tsakiyar gari, suka umarce shi da ya jira. Suka shiga wurin shugabansu suka sanar da shi cewa ga wani matafiyi nan ɗan adam musulmi, kuma ya shigo cikin aminci ne ba sharri ba, yana buƙatar masauki kafin ya wuce. Aka ba da umarnin shiga da shi. Shiga Idrisu sai mamaki ya kama shi, dan tun daga ƙofa har zuwa inda kujerar sarki take askarawa ne aka jera dama da hagu, sun tafi reras gwanin ban sha'awa. Sai da ya tafiya mai ɗan tsayi kafin ya iso wurin shugaban. Akwai manyan kujeran alfarma, ɗaya babba ɗaya kuma ƙarama. Shi wannan shugaba da Idris ya tarar yana zaune ne akan ƙaramar kujerar. Idris ya sallama aka amsa, aka ba shi umarnin zama akan wata kujera ta azurfa da ke nan gefe.
Ya gaida wannan shugaba na aljanu da gaisuwa irin wadda ake wa manyan sarakunan duniya. Shi kuma ya amsa cike da murmushi, farin ciki da jin daɗi. Kuma ya fahimci cewa lallai Idrisu saurayi ne mai mutunci wanda ya san darajar na gaba. Dattijan aljani ya ce, ya kai wannan saurayi ɗan adam, menene labarinka? Menene labarin tafiyarka? Wannan aljani ya zo da kai nan, don ko in ba ɗauko ka aka yi ba aka tashi da kai sama, to babu yadda za a ka biyo wannan hanya guda ɗaya tilo da muke da ita ta wannan fuska. Dalili ko shine akwai wasu baƙaƙen aljanu masu zama macizai, miyagu ne waɗanda duk ƙasashen aljanu an san irin muguntarsu da yadda ba su barin ko ƙuda ya ratsa ta inda suke, face sai sun halaka shi, ballantana kuma ɗan adam. Kai ko sarkin aljanu Shamuna yana sanar da irin sharrinsu. Ya kai saurayi, da a ce ta wannan hanya ka biyo, to da babu shakka zan ce ka shigo ta cikin wani kogo wanda shine kamar katanga da ke tsakanin ƙasashen ku na mutane da namu na aljanu, ko kuma tsakanin cikin duniya da wajenta. Kuma dai ya kai wannan saurayi, da a ce ta wannan hanya da nake magana ka biyo, to babu makawa kaga wata babbar gona wadda ciyawa ta tafi gabas da yamma, kudu da arewa. To asali gonan mu ce, kuma duk yankin wurin garinmu ne wanda muka gada shekaru dubbai da suka wuce. Amma waɗancan baƙaƙen aljanu suka yi mana fin ƙarfi suka ƙwace. Kuma saboda yawan zalunci da kisan da suke mana, shine muka lallaɓa muka matso nan muka kafa wannan gari. Yanzu ma da ka gan mu na albarkacin addu'o'i ne muke ci. Allah ya shafa mana lafiya ya kiyaye mu. Ba don haka ba, da tuni waɗancan miyagu kuma baƙaƙen aljanu ko kuma wannan la'anannen sarkin aljanu Shamuna sun gama da mu. Da Idris ya ji jawabin wannan dattijo, sai murna ta fara kama shi, dan ya fara shiga wurin da ya ji ana ambaton sunan sarki aljanu Shamuna sosai. Wato ya fara kusanta ƙasarsa kenan. Sai ce, ya kai wannan dattijo mai daraja, ni sunana Idris ɗan Hamidu. Wannan hanya kuma da kake magana ta cikin ta na biyu. Hasali ma ita wannan gona taku sai da na share kusan sa'o'i 7 cikinta kafin na ci gaba da tafiyata. Babu shakka waɗancan miyagun aljanu da kake magana na ci karo da su. Kuma daga yau ɗin nan kada ku sake tayawa da kanku hankali, don ku Allah cikin ikonsa ya ba ni nasara a kansu. Duk na halaka su, in ban manta ba, na ƙirga su lokacin da suke guduwa su 18 kawai. Kuma kamar yadda aka sanar da kai cewa ni matafi ne, haka ne. Babban burina ko kuma in ce abin da ya biyo da ni nan shine dan in je in yaƙi wannan azaluman sarkin aljanun da ka ambaci sunansa yanzu, wato Shamuna, in Allah yadda. Kuma ina fata Allah zai ba ni nasara akan haka. Da dattijan aljanu ya ji bayanin Idrisu ko kaɗan bai karyata ba, sai ya ce masa, to fa, sai dai kuma tsuguna bata ƙare ba tsakaninka da waɗancan baƙaƙen aljanu da ka kashe. Dan kwa jikoki ne da tattaɓa kunne na wasu baƙaƙen kafiran aljanu marasa imani, waɗanda ba su da wani abinci sai jini da naman ɗan adam. Kai hasali ma wannan dalili ne yasa suka ƙi zama cikin aljanu ƴan uwansu, suka koma garin wata sarauniya 'yar adam, suka haɗa gwiwa da ita don cimma burinsu. Ina tabbatar maka ko kaɗan ba za su ƙyale wannan ya tafi a banza ba. Wato sai ka ɗaura ɗamarar kara da su. Kuma duk aljanun da ka san ya kwan duniya ya san cewa ba kan wallasa ba ne wurin jarunta. Kaga yanzu zuwan ka nan ka shafa mana kashin kaji kenan. Dan na tabbata yanzu suna nan suna shirin neman ka, in ma ba su fito ɗin ba kenan. Sai dai kuma Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Da Idrisu ya ji zancen dattijo sai ya ce, ya kai shugabana, ina so ka kwantar da hankalinka kuma ka saki jikinka. Dalili na kuwa shine su waɗancan miyagun aljanu, wato kakannin baƙaƙen da aka kashe, ta kansu na fara. Yanzu maganar da ake koto kasu babu. Su ma Allah ya sa mun yi nasara a kansu har ita sarauniyar. Su ne suka cinye ta, ni kuma takobi na ya cinye su. Dattijan aljani ya buɗe baki yana mamaki. Yanzu takobinka ya kama jikinsu? Idris ya ce, ƙwarai ku, Allah ya taimake ka. Sai aljani ya ce, lallai akwai mamaki cikin lamarinka. Ina kyautata zaton addu'o'in da ake ta yi ne Allah ya amsa a kanka. Muna fata Allah ya taimake ka ya kuma ci gaba da kiyaye ka. Allah ya ɗora ka akan Shamuna. Idris ya amsa amin. Dattijo shugaban aljanu ya ci gaba da bayanin cewa, ya kai Idrisu, na tabbata tun da ka biyo ta cikin kogon dutsen nan ka fito lafiya, kuma har ka kashe aljanun nan biyu su da jikokinsu, kuma ko ƙwarza ne baka yi ba, to babu shakka za ka iya kara da Shamuna. Ina son sanar da kai labarin mu ya kai jarumi. Kaga wannan babbar kujera wadda tafi wadda nake kai girma, to ita ce ta sarkinmu.
Shi wannan sarki namu na Ifrita yana da mulki, kuma gashi jarumi mai yawan dabarun yaƙi. Sau da yawa aljanu kan kawo masa hari, amma zai tarwatsa su. Mu aljanun wannan gari muna da wata al'ada. Ba mu da sarautar da ake kira waziri. A'a, limamin gari shine waziri kuma alƙalin gari. In sarki baya nan, shine a matsayin sarki kamar yadda ka gani yanzu haka nan. Ni sunana Abdallah, kuma sunan wannan daula tamu Aminul Ausat. Sai Idris ya tambaya, to shi sarkin naku ina yake? Sai limamin aljanu Abdallah ya amsa da cewa, abin da ya faru ya kai Idris shine, mu da aljanun wannan gari muna matuƙar son zaman lafiya. Babu abin da muka fi so fiye da shiga cikin duniya domin mu nemi abinci, sai kuma neman ilimi da bauta Allah da yabon shugabanmu Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata gare shi. Sauran aljanu makwabtanmu babu abin da ya fi bakanta musu rai game da mu sai dan tafarkin da muke bi na addinin Islama. Su buƙatar su ita ce mu zama kafirai kamar su, mu riƙa bauta tarkace kamar yadda suke. Amma kuma a kowane lokaci sai mu riƙa nuna musu cewa haka ba zai taɓa yiwuwa ban Allah so. Ɓangarori biyu ne suka fi tsananta mana. Ɓangaren farko shine na waɗancan macizan aljanu, har ma suka kore mu da garinmu na ainihi. Sai kuma ɗaya sashen wanda sarki Shamuna yake wa mulki, wato daular Jarir Waki-Waki, wadda take da manyan birane har guda 12. Bayan waɗancan aljanu sun kore mu daga biranenmu mun da nan, sai jama'a Shamuna suka shiga tsananta mana. Kullum sai kashe mana jama'a suke, suna yi wa 'ya'yanmu mata fyaɗe. Da tura ta kai bango, sai shugabanmu sarki Ifritu ya tara jama'a, aka tsayar da shawara kan cewa dole ne mu yaƙi sarki Shamuna don mu kare kanmu. In ko ba haka ba, to da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya za su yi ta halaka mu. Muka yi shirin yaƙi tsaf, muna jiran zuwan dalili. Can ko bayan wasu 'yan kwanaki sai ga wasu ƙatti daga ɓangaren Shamuna su 20 sun shigo har cikin gari, suka kama mana 'yan mata 10 suka lalata. To da labari ya zo, ai ba mu bari sun bar garin ba. Aka tare su, aka yi musu lugude, aka yi kaca-kaca da su. Da ƙyar biyu suka kai labari. Ashe shi ma Shamuna ƙirze ke jira. Saboda aka sai turo runduna, amma ko labari ba su kai ba. Mun aika da su inda ba a dawowa. Ya sake turo su mayaƙan, su ma ba su kai ba. A haka sai da ya turo rundunoni 5 muna halaka su. Dalilin haka shi da kansa sarki Shamunan ya shiryo gagarumin yaƙi tunkaro mu. Muka fita aka fara gwabzawa. An ɗauki tsawon kwanaki ana karawa, kuma a kullum sai Shamuna da shugabanmu sun buga. Babu shakka a tarihin yaƙuƙuwan aljanu, Shamuna bai taɓa samun jarumin sarki kamar sarki Ifritu ba, sarkinmu kenan. Kuma yawan jarumai da dakarun sarkin aljanu Shamuna dubban ɗaruruwa ne kan dubban ɗaruruwa an ka misalta da yawan jama'anmu. Saboda haka nan da nan suka ci ƙarfinmu, suka kashe mana jama'a da yawa, kuma suka kama da yawa daga cikinmu. Mu sauran da muka rage sai sarkinmu ya umarce mu da janyewa zuwa cikin gari. A ƙa'ida ba ma jayayya da sarki, saboda haka sai muka fara ƙoƙarin janyewa ɗin a gaje. Sarki Shamuna ya ba da umarnin cewa a bi mu a kashe na kashewa, a kama na kamawa. Amma sai sarki Ifritu ya wata irin tsawa mai tsananin firgitarwa. Wuri ya tsit, ya ce shi ya ba da kansa don a ƙyale jama'arsa kada a bi su. Ya zubar da makamansa, aka kwa zuba masa ankwashi da jama'ar da ke tare da shi a lokacin su 73,000. Shi sarkinmu sai aka sa shi a cikin wata ƙatuwar batta ta bakin ƙarfe. Akwai wani dutse a can cikin tekun tsagirgi, shine Shamuna ya tsaga shi biyu, ya sa wannan batta, ya mayar da dutsen ya haɗe. Wannan bayani mun same shi ne daga majiya mai tushe. Hasali ma har izgili mutanen Shamuna ke yi mana in sun faɗa mana inda sarkinmu yake. Su kuma sauran jama'anmu da aka kama, sai aka kai su saman wani babban dutse da ke gefen tekun aka kulle. Aka ba Shamuna mu kullun yana riƙe da su a hannunsa. Da wancan dutse da aka sa sarkinmu da kuma sarƙoƙin da aka ɗaure 'yan uwanmu, ba wanda zai iya buɗe su sai sarki Shamuna. Kuma ya kai Idrisu, shi wannan dutse da 'yan uwanmu ke ɗaure a kai, ta nan ne ma hanyarka za ka gansu da idanunka. Liman ya ci gaba da labarta cewa shi wannan dutse ya kai Idrisu ya tafi a kwance ne. In ka fara hawa a hankali za ka ga kamar kana hawa sama ne. Kafin ka kai ƙarshen samansa za ka ɗauki misalin watanni masu yawa a tafiya irin taku ta mutane. Amma in aljani ne ƙaƙƙarfan saurayi zai kai cikin kwana 7. Babban abin da nake son ja hankalinka a nan shine ita tafiya a cikin ƙasashenmu na aljanu, to ko a wurin aljanin ma ba ta da sauri, saɓanin yadda muke da tsananin sauri a.
A cikin ƙasashen ku na mutane. Sai dai ko aljani na da wani irin shiri ne na musamman, shine zaka ga ko a cikin ƙasashen namu yana sauri kamar walƙiya, wanda kuma samun irin wannan sai an tona. Limamin aljanu Abdallah ya ci gaba da yi wa jarumi Idris bayani cewa in ka ƙure saman dutsen, to zaka ga faɗinsa ya tafi ta kowane ɓangare, har ma ka ɗauka cewa ba a kan dutse kake ba. In kana son ƙetare shi da sauri, to ka bi ta fuskar gabas, wanda akan yi tafiyar kwana 7 kawai. Ƙarshen wannan dutse ne zaka ga wani ruwa baƙi ƙirin ya tafi iyaka ganinka. To a ciki ne Shamu ne tsaga dutsen da ke cikinsa ya sa sarkinmu. Wannan shine labarin ya kai Idrisu. Bayan Idrisu ya kammala jin wannan labari daga bakin limamin aljanu, har ma da taimako a game da siffanta masa irin hanyar da zai bi, sai murna da farin ciki suka kama shi, musamman ma da ya ji cewa yana wurin da aka san labarin Shamuna. Wato yanzu ya ƙara tabbatar da cewa lalle ya kama hanyar haɗuwa da shi. Sai Idris ya ce liman, ya kai wannan dattijo mai ɗimbin daraja, ina so ka kwantar da hankalinka kuma ka sani cewa in Allah yadda shekarar jin kunyar Shamuna ta tsaya, tura ta kusa kaiwa bango, kuma da yadda Allah sarkinku ya kusa fitowa daga kangi. Dattijo ya ce, ya kai Idrisu, abin da nake maka tunani shine hawa dutsen nan, kuma bayan hawa dutse sai magana shiga cikin ƙasar Shamuna, wanda ba abu ne mai sauƙi ba, ko da ga aljanun da ke tashi balle ɗan adam. Dama a ce sarki Ifritu na nan ne, to babu shakka da ya taimaka maka. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama ku.